Daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya, Isa Sanusi, ya ce sun shirya taron ne domin jawo hankalin al'umma kan abubuwan da yake faruwa a yankin Falasɗinawa wanda Isra'ila ta mamaye.
Wannan taro mun shirya shi ne domin mu jawo hankali ga abin da yake faruwa a yankin Falasɗinawa da Isra'ila ta mamaye, wato yankin Gaza, inda ya zuwa yanzu an kashe mutane fiye da 42,000, sannan kuma an kashe yara fiye da 13,000, sannan an kashe 'yan jarida fiye da 100.
Ya ƙara da cewa ya kamata a dakatar da wannan ta'asa da Isra'ila take yi wa Falasɗinawa domin kare rayukansu.
Cewa ya kamata duniya ta taka Isra'ila birki a dakatar da wannan ta'asa da take faruwa. A yi bincike, a kare rayuwar Falasɗinawa, a samar da zaman lafiya gare su, sannan a binciki waɗanda suka aikata musu ta'asa, a yi maganinsu, a yi musu shari'a, sannan a tabbatar da cewa jami'an gwamnatin Isra'ila da suke da hannu a wannan kashe-kashe an hukunta su.
Ciyaman ɗin ƙungiyar Hukumar Kare Haƙƙin Bil'adama ta ƙasa da ƙasa, Auwal Musa Rafsanjani, ya bayyana rashin jin daɗinsa ga yadda Isra'ila take wa Falasɗinawa kisan gilla, inda ya kira ga mahukunta domin su shiga ciki wajen ganin an tsagaita da wannan yaƙi.
Wato shugabannin ƙasashe na duniya su matsa lamba ga hukumar Isra'ila ta daina kashe bayin Allah, ta daina ɓata wato dukiyoyin mutane, ta daina kashe yara ƙanana da mata da masakai da sauransu dai. Dole ne kuma a daina wannan yaƙin, saboda wannan yaƙin ba shi da amfani, ba shi da alheri.
Fatima Kabir Labaran Yakasai a Labaran Rahma.